أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna matuƙar godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya bani dama da iko na dawowa a cikin wannan hili mai tare albarka, hili da muka sa wa suna Likitanci a Addinin Musulunci, wanda yanzu haka kai tsaye kuke kallon wannan nasiha daga nan Pharmacie Islamique Rahama da take ƙasar Nijar a cikin garin Tawa, Karce Kufantawa. Yau rana ce ta Narba, yau abin nan ranar Talata, yau Thulatha Mardi, wadda ta yi daidai da 17 ga wannan wata mai albarka, wata na takwas na Musulunci, shine Sha'aban. Hijira ta Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1442, wanda ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, wata na uku, ya kwana ina ganin 30 ba ɗaya ko 30, miladiyar aihuwar Annabi Isa ɗan Maryam 2021. Allah ka taimake mu. Maudu'in mu na yau za mu gabatar da shi ne akan fawa'idu albardaqush, fa'idodi da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya saya a cikin bardaqush. Menene albardaqush? Bardaqush shine ake ce ma marjolaine da Turanci. Kun ga yanda yake. Wannan shine ake ce ma albardaqush. Kun ga yanda yake. Shi bardaqush ganye ne, ganyen da in ka gansa za ka yi tsammanin haki na haki wannan allamai ne turumbuɗi. To haka bardaqush yake. Ana ce masa marjolaine da kalma ta Turanci, da Larabci ana ce masa bardaƙush. Wannan ganye na bardaƙush yana da matuƙar amfani wajen warkar da cututtuka masu yawa na rashin lahiya. A ta'arifu bi nabata albardaƙush, hanyar da zaka bi domin ka fahimci menene ake ce ma bardaƙush. Albardaƙush, shi dai bardaƙush, huwa ma yusamma addaushu, shine wasu Larabawa suna ce masa addaushu, wal wadhab, wasu Larabawa suna ce masa wadhab, wal mardaqush, wasu Larabawa suna ce masa mardaqush, wadhufa, wasu Larabawa suna ce masa azufa. Wa yasta'milu minan nabatati kullu ajza'uhu, ana amfani da ganye gaba ɗayansa. Wa ya hata wuya nabatul bardaqush ala ziyutun tiyar wala zai yatakawwana min al-kafurul wa siyomin, wa ya hata wuya aidan ala adrojin wa himdrozin wa mawaddil afsiyya. Ana fahimta ko? Yana da sinadari na alhadid wal calcium. Wa ya haduru albardaqush bi khalad mulqatan sagira, ana ɗibo wa ganyen bardaqush ƙaramar koshiya a jiƙa a cikin ruwan zahi a sha. Yana ɗauke da vitamin C, yana ɗauke da vitamin A. Ana fahimta ko? To wannan su ne ainihin wato bardaqush. Alkhawasu ɗibiyyati linabat albardaqush, tsantsar likitancin da ake samu a cikin gayyen bardaqush. Mukhlisun min al'alam, yin amfani da gayyen bardaqush yake kuɓutar da kai daga raɗaɗin rashin lahiya. Taridin lil ghazati, yin amfani da gayyen bardaqush yake korewa gas a cikin cikin ɗan adam. Mu'arraqun, yin amfani da gayyen bardaqush yana sai ya ka kai zuwa jikinka ya kwashi zuwa ya rabu da zahi kenan. Mulinin wa muhdim, yana lausasa ciki, yana narkar da abinci. Midadin lil bacteria wal microbat wal jarathim, lalle ne ainihin bardakush yana kashe ƙwayoyin bakteri, ƙwayoyin jarsum da ƙwayoyin microbe. Muhdi'un lil asab, lalle ne bardakush yana taimakawa jiyoji. An gane ko? Mani'un litahtaku wa tadmir khalayal kabd, yana hana lalacewa hanyoyin da suke zuwa ga ainihin wato anta. Mukhaffaf litaqallusat al-ma'adat wal am'a, yana sassauta ciyan ciki da hanji. Mukhfidun li hararatil jism al murtafi, yana sauke zahin jiki wanda yake hauhawa. Muqawwi lil ragabatil jinsiyya, lalle ne bardakushe ne karfafar da mazakuta. Mukhdi'un li dagatil damul murtafi, lalle ne bardakushe yana sauke tension. Munzimul lil harmonati, lalle ne bardakushe yana daidaitar da sinadarai. An gane hormone. Muwazinin li nisbatu hormone takathur, yana daidaitar da sinadaran harmoni na attakasur.
Mani'un litaqallusul adlati, lalle ne bardakush yana hana ciyan gaɓoɓi. Hamimin tasallubu sharayin wa amradil qalbu, lalle yana zamowa rigakahi daga lillikewa hanyoyin jinin da yake gudana, wal qalbu, da ainihin ciyon zuciya. Mawsi'ul lisharayin wa dawratid damawiyya, ya amfani da bardakush yana buɗe hanyoyin da jini yake gudana da na'ura mai kula da jinin ɗan adam. Musa'idun alal nawm, lalle ne ya amfani da bardakush yake taimaka ma ɗan adam ya samu bacci. Mukhfidun li mustawa sukkar fi damu, lalle ne ya amfani da ganyen bardakushi yake sabkewa ainihin wato tension a cikin jinin ɗan adam. Muzibun wa tarid lil balgham bi shurbil manqu, yana gusar da majina mummuna ga ƙirjin ɗan adam in aka jiƙa shi aka sha. Mukhaffafun lis-sa'al bi shurbil manqu, yana sassautawa tari wanda ɗan adam yake yi kohot kohot idan aka jiƙa shi aka sha. Mukhaffaf li alamul mirara wal kabd bi sharbil manqu, masu fama da ciye ezai ko ciye anta yana sassauta musu wannan ciwo. Muqawwi li jihazil mana'a, lalle ne bardakushi yake karfafar da garkuwar jikin ɗan adam. Ana fahimta ko? Mukhfidul limustawal cholesterol fi damu, lalle ne bardakushi yake sabkewa cholesterol maiko LDL a cikin jinin ɗan adam. Musa'idun alal istirkha, an gane ko, fil masa, lalle ne yin amfani da bardakushi yana taimaka maka ka samu hutu da dare, ka samu yin bacci mai kyau. Munzimul lidawrati shahariya, lalle ne yin amfani da bardakushi yana daidaitar da al'ada wajen ɗiya mata. Ana fahimta ko? Mawsi'ul lisha'abil hawa'iyya, lalle ne yin amfani da bardakushi yana buɗe hanyoyin sheɗaɗɗen adam. Mudirrul lil baulu, lalle ne yin amfani da bardakushu yana magancewa larura ta rashin yin hitsari. Al'amaradin lati yu'alijuha nabat albardaqushi, magungunan da ake samu kai tsaye da aka yi amfani da bardaqushi. Al'arqu, bardaqushi yana magance wa rashin bacci, wal qalaqu, da damuwa. Auja'u rheumatism, masu fama da rashin lahiya na emasi, wal tahabul mafasil, da ciyan gabobi, bitadaliku bi zaitin nabat, suna murza man bardaƙushu. Tashanjatul wajhu, rikicewa huska. Al ikzima, wanda suke fama da lalace hwata, biduhani bi zaitin nabat, suna ainihin shaho man bardaƙushu. Nazalatul bard, masu fama da majina hanci. Qurhatul ma'ada, masu fama da kurajen ciki ilsar. Iltihabul halq, wanda suke fama da ciwon makoshi, bil gargira, suna kwarkwara gayyan bardaƙushu. Iltihabul a'sab, masu fama da ciwon jiyoyi, bitadliku bi zaitin nabatu, suna zoza wannan mai na ganyen bardaƙushu. Al'aqimu inda nisa'i, mata masu rashin aihuwa suna shan bardaƙush. Alamul adlat raqaba, ciwon gaɓoɓi wuya, bitadliku bi zaitin nabata, ana murza ainihin wato man bardaƙushi. Tasammamul haml, masu fama da larura ta lalacewa ciki suna shan bardaƙushi. Iltihabil juyubil amfiya, masu fama da rashin lahiya na sinizit, bistin shaƙu zaitin nabatu, suna shaƙa wannan mai na albardaƙushi. Asimina wal badana, masu kice da jiki mai yawa in suna so su rage suna amfani da bardaƙushi. Ashaqiqa, masu fama da ciwon kai na ɓari suna amfani da bardaƙushi. Asar ɗinsu, wanda al'ada take ƙin zakkuwan musu lokaci ya kai, su sha bardaƙushi. Qurhatul fam, wanda suke fama da ƙurajen baki su sha bardaƙushi. Almagasul ma'awi, masu fama da ciwon ciki na hanji su sha bardaƙushi. Faqadani shahiya, wanda apeti ya kumce musu babu ba su ci abinci, su sha albardaƙushi. Arrabau, wanda suke fama da assum su sha albardaƙushi. Asiali, wanda suke fama da rashin lahiya na tarin majina su sha bardaƙoshi. Al'amaradil jinsiyya, rashin lahiya na larura ta mazantaka ko ƙarhin mazakuta ko rashin ƙarhi ko rashin ƙwayoyi da makamantansu, ana shan ganyen bardaƙoshi. Sai ce ta hazirati, sai dai akwai kiyayewa. Yajibu adam istimrar tanawul bardaqushi fataratin tawila, bai kamata ba ka riƙa amfani da ganyen bardaqushi lokaci mai tsawo. Yajibu tajannubu mulamasatul bardaqush tajib, an gane ko, faqad yusabbabu tawarrumu fil ainaini wal jildi. Kakkare da ka riƙa shafa ma kanka ganyen bardakushi mai ɗayi, saboda yana sa ya fata kada idanunka su riƙa yin kaikai. An gane ko? Ya ce adamu tanawul lil hawamil wal murdi'at wal atfal sigar, bai kamata ba mata masu cikuna su yi amfani da bardakush ko ƴan yara kankana ko mata masu shayar da nono. Ana fahimta ko? To wannan shine istikhdamu kamiyatin qalilatan minan nabatil bardaqushi, ya amfani da dan kadan daga cikin ganyen bardaqushi, yusa'idu ala takhallus min tasammumul haml, yana taimakawa wajen magance larura ta ciki, matsalolin da suke kawo wa zub da ciki kenan. An gane? Wa huwa muhdi'un lil awja'ut tims, yana saukar da raɗaɗin al'ada. Wa takhallusu min al mizaj taqallub kenan. Wa huwa mudirru li halibul murdi, yana taimakawa wajen zubowar nono. Wa munzimul lid dawrati shahariyya, yana daidaitar da tsari na al'ada ta ainihin wato ɗiyamai.
Ɗiya mata. Yajibu adamul iksar min tanawul lil hamil, bai kamata ba mace mai ciki ta yawaita amfani da shi, faqad yu'addi ila alwaladatil mubkirata aw al ijhad, zai iya kai ta ga abartuma, ta yi banna in ta yawaita shan shi. Ana fahimta ko? Yamna tanawulahu lil atfalu, bai kamata ba yara 'yan kankana su yi amfani da bardakushi. Wannan shine fa'idodi waɗanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya saya a cikin ganyen bardakushu. Allah ya amfanar da ni da ku gaba ɗaya a cikin wannan bayani, da fatar za a yi amfani da wannan nasiha, a yi ƙoƙarin taimakawa ga 'yan uwa musulmi maza da mata da suke cikin hanyoyin sadarwa daban-daban domin mu amfana da likitanci na addinin Musulunci. Wanda yanzu haka kai tsaye kuke kallon wannan nasiha daga nan Pharmacie Islamic Rahama da take ƙasar Nijar a cikin garin Tawa, Karce Kufantawa. Domin neman ƙarin bayani ko tambayoyi akan lahiya ko neman magunguna don warkar da cututtuka na rashin lahiya, za ku tuntuɓa Pharmacie Islamic Rahama akan waɗannan lambobi: 96 67 99 43 ko 90 30 65 26 ko 94 85 79 39 ko 93 88 27 30, ko ku hau a shafi na na YouTube domin haɗuwa da dukkan nasihohin da nake gabatarwa waɗanda suka shahi likitanci a musulunce da tambayoyi akan lafiya, sama adres kita da za ku rubuta Malam Hassan Akadi, ko a YouTube ko a Cibimat ko a Google. Duk inda kuka rubuta waɗannan haruffa da kyau, tabbaci hakikan za ku ga an haɗa ku da jerin nasihohin da muke gabatarwa waɗanda suka shahi likitanci a musulunce da tambayoyi akan lafiya. Ko ku same ni a nan ƙasar Nijar a cikin garin Tawa, Karce Kufantawa, Pharmacie Islamic Rahama. Duk abin da kuke nema na magunguna don warkar da cututtuka na rashin lahiya, tabbaci hakikan za ku tuntuɓa Pharmacie Islamic Rahama, za ku same su a nan Pharmacie Islamic Rahama daga kowane yanki na duniya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.